Ana tafiya sai aka samu mai, tunda muna uptrend, sai muka samu mai price yayi breaking wannan structure din, right? So yanzu kayi mai, an riga an samu wani sabon trading range. That means wannan ya zama mai change of character. Yanzu ka samu change of character a nan, right? Kamar yadda kuke gani nan, yanzu ya zama change of character. Nan wurin ya zama mai break of structure kuma, right? Sai kuma mai, ina ne sabon trading range ɗinka? Wannan wurin ya zama mai sabon trading range ɗinka, tsakanin nan, wannan wurin da wannan wurin, right? Wannan wuri guda biyu, wannan shine mai ka samu sabon trading range. Now let's say sai kasuwan ta ci gaba da yin mai kasa, right? Sai kasuwa ta yi haka, right? Ta yi pullback daga nan, sai ta yi mai, sai ta yi breaking wannan wurin. To the same thing, ka riga ka samu mai another sabon trading range, wani sabon trading range kasuwan ta yi making. So wannan wurin shine yanzu zai zama mai trading range ɗinka. Wannan swing high a nan, sannan kuma wannan low naka shine za ka yi mai, wannan shine mai sabon trading range ɗinka. So that means duk wani abin da zaka nema yanzu a tsakanin wayannan wuraren shine zaka nema mai selling opportunity ko buying opportunity, right? So let's bari mu je mu duba example akan chart, ya za ka yi kai identifying trading range and then kuma yanda za ka yi mai, za ka yi ɗauki trade a ciki. Okay, so wannan live chart ne, bari mu duba nan. So kamar yadda kuka na faɗa muku shine mai, now break of structure. Farko you need to identify me break of structure ka. Ya kamata ka san break of structure na farko, ka yi identifying, ka iya sanin mene valid change of character, sannan kuma trading range. Most importantly kuma ya zama kowane irin trade da za ka yi kana da rules. Don't just trade like that. Kowane trade ɗinka ya zama kana da rules, right? So now let's look at this chart. As we can see a nan, recent break of structure muna da shi a nan, right? Wannan shine recent break of structure mu, kuna gani a nan, right? Inda kasuwa ta yi breaking structure a nan, ko change of character, za mu iya ce change of character tunda muna da wannan break of structure ta bayan nan, right? Muna da wannan, but tunda muna uptrend ne, maybe wannan liquidity sweep ne. So anyway you take it dai, ko break of structure ko change of character, duk inda dai ka ɗauke shi, the only thing that is that ka gane cewa yes, market yanzu ta yi mai, wannan shine recent break of structure mu da muka sani, change of character. Now tunda mun samu change of character a nan, the next thing me ya kamata mu yi, kamar yadda muka faɗa a nan, shine za mu yi identifying me trading range ɗinmu. Na wannan shine mai swing high, inda kasuwa ta zo, right, da ta yi breaking structure. Sannan kuma mai mu yi identifying swing low ɗinmu, inda kasuwa ta soka kafin ta juya ɗin. Wayannan wuraren su ne, right? Wayannan guda biyu ɗin su ne me a tsakanin nan shine zamu nema mai trading opportunity.